KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin sa su tabbata ga annabin sa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau yammaci ne na Lahadi, 23 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Idan masu sauraro suna biye, jiya mun kwana cikin Suratul Nisa aya ta 43, yau za mu tashi aya ta 44 in Allah ya so yadda, in Allah ya ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Ci gaba. Wallahu.
والله أعلم بأعدائكم، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Na'am, jiya Allah tabaraka wa ta'ala mun ji ya ja hankalin mu'minai da wasu hukunce-hukunce cewa kar a je wajen sallah alhali ana cikin maye. Hakanan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai an san abin da ake, sai an dawo cikin hayyaci an san abin da ake. Allah ya hana a je masallaci ko a shiga masallaci a zauna da janaba, sai dai mai biyu ya shige ko kuma a ɗan hanya, bisa ga maganganun da muka yi na malamai. Haka nan kuma Allah ya ba da dama idan ana hali na rashin lahiya ko akan tafiya, ko kuma mutum ya kewaya bayan gida, ko kuma mutum ya sadu da iyali bai samu ruwa na alwala ba, to Allah ya ba da dama a yi taimama. Yau kuma Allah ya ja hankalinmu a abin da yake ya shafi ahlul kitabi ko kuma Yahudu da Nasara. Allah ya ce: alam tara, baka gani ba kai mai karatu ko mai saurare, ilal ladina utu nasiba, zuwa ga waɗanda aka ba su wani yanki, wani kaso, min alkitabi, na ga littafin Allah, amma fa yashtaruna dalalata, suna sayan bata, suna miƙa wannan ilimin nasu suna karɓo bata, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna fata kuma ku ɓace daga hanya, ku mu'minai. Wallahu a'lam bi a'daikum, Allah fa shi fi ku sani dangane da maƙiyanku. Wa kafa billahi waliya, kuma Allah ya isa a madalla Allah ya zama shi ne majibincin al'amarinku. Wa kafa billahi nasira, madalla Allah ya zama shi ne mai taimakon ku. Abin da ya shafi wannan aya, ana magana da Yahudawa ne. Yahudu sun san Allah tabaraka ta'ala ya ba su ilimi kuma ya ba su littafi Attaura. To amma da ilimin nan sai su yi watsi da ilimi, su aikata abin da suke so su aikata, babu ruwansu da ilimi, ba sa aiki da ilimin su, bal ma suna sai da wannan ilimin don duniya. To ba Yahudawa ɗaya ba, kamar da malamai suke cewa na usul, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. La abin da ake kula da shi, in Allah ya ja hankali ko kuma ya ce kaza ko ya sauke wani hukunci, ana lura da hukuncin ne kawai, lafazin da aka yi magana da shi, ba ana lura da wanda suka yi wannan laifin a daidai lokacin ba. Wannan zai haɗe tun daga wannan lokacin har ya zuwa Allah ya gadi ƙasa, har zuwa wanda Allah zai tashi duniya, duk wani mai laifi irin wannan da shi ake. Saboda haka ana samu cikin malamai, a samu malami ya sani ya ki sani, ga ilimi, amma kuma sai malami ya aje iliminsa ya yi abin da ya ga dama, ya biya bukatarsa ta duniya. An gane? To wannan kowane malami aka samu cikin kowace al'umma, shi ma da shi ake, da Yahudawa ake, kuma da shi ake shi. Allah yake ce mana kuma ya fi mu sanin maƙiyanmu. Ƙwarai haka ne, Allah ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minai sanin su waye maƙiya. Sai an aiko a ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wani da wani da kuke gani ku kiyaye su, kai ta mutum su. Ko ba haka aka yi da su Abdullahi bin Ubay bin Salul ba da mabiyansa, munafikan da suke cikin Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullum suna tare da shi, amma shi ma bai san su ba sai da Allah ya saukar da wahayi ya gaya mai da wani da wani da wani da wani, a dukkan su makiyana. Duk da kake ganin cikin musulunci, amma makiyana. Allah ya samu dace. To ko yaushe ne ya kamata mutum ya yi a kamar da al'amarin ka ga Allah? Wa kafa billahi waliya, ai iktafu billahi waliyan. Ku yadda ku dogara, ya isan muku Allah ya zan shi an waliyin ku, shi an majibinci al'amarin ku. Wa kafa billahi nasiran, kuma ku yadda Allah ya zama shi ne mai taimakon ku. Ko taimake ka in ba Allah ba, wallahi bai iyawa. Idan Allah ya taimake ka, babu wanda ya sai tozartar da kai. Idan Allah kuma ya tozartar da kai, wallahi baka da mai taimakon ka. Saboda haka wajibi ne ga al'ummar musulmi su riƙe Allah, su riƙe addinin su, su yarda da Allah. Wannan shi ne. Sai Allah ya ce ne.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم، لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Malamai suka ce Allah ya ce min allazina hadu, kamar wannan akwai sila, ma'ana tsakanin wannan aya da za a fassara da waccan da yake cewa abin wanga alam tara ila allazina utu nasiban. Bayan ya wannan bayani sai ce kuma su ne daga cikin su min allazina hadu, daga wanda suke Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna karkace kalima daga yadda aka azata, ga yadda abu yake amma sai su karkatar da shi. Wa yaquluna, suna cewa sami'na, mun ji, wa asaina, amma ko mun saba, mun ki bi. An gane? Sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in, kuma ka ji ba abin ji ba. Wa ra'ina layyan bi alsinatihim, kuma suna ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'ina, wato sauraron mu shine asalinta. Layyan bi alsinatihim, suna lauya harshen su, suna wato abin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna mishi gugar zana. Wa ta'anan fi din, da kuma suka ga addini. Walau annahum qalu, da a ce su dai sun ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun bi, wasma, kuma sauraron mu, wanzurna, kuma kaɗan saurara mana ya manzo Allah, muna son mu samu, muna son mu fahimta, Kuma ka ɗan saurara muna. Sai Allah ce la kana khairan lahum, ai da hakan ya fi musu alkhairi, wa aqwama, kuma da ya fi zama kyakkyawar hanya. Walakin sai dai sun ki, saboda haka la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya riga ya tsine musu saboda kafircin su. Wala yu'minuna illa qalila, ba za ka taɓa samun sun imani ba sai ɗan kaɗan. Da wahala ka ga Yahudu ya musulunta, Kiristan za ka Kiristan ya musulunta, za ka Pagan ya musulunta, za ka ga waye da ma guje kenan ko ya musulunta. Amma wanda abba Yahudi kikiki kayan ya musulunta akwai matsala. Allah ya samu dace. To shine a wani guri yake ci Allah ya ja kunnen mu'minai, yana ce musu: ya ayyuhal ladzina amanu, ce suratul baqara, la taqulu ra'ina, kar ku riƙa cewa ra'ina. Abinda an ra'ina kalma ce wadda ana amfani da ita gida biyu, duk wanda ka ɗauka shi na kalma ce ta yabo, kalma ce mai kyau, kuma kalma ce ba ta da kyau. Kamar yaya? Ra'ina ana nufin ɗan saurara muna, ɗan saurara muna. Ra'ina ana nufin ruɓaɓɓe, ruɓaɓɓe, wulaƙantacce. Ko na ko a turanci ko a wani yare ana samun wannan abin ko kalma mai harshen damo, kalma mai harshen damo. In wannan kake nufi shine in ka faɗe ta sai ka yi bayani. Idan mutum ya faɗi kalma sai ce to me kake nufi? Kamar kalmar saki ce ga mace, ka ce mace ta gidan a ta gidansu, sai ta gidansu. In ta gidansu sai ya ce me kake nufi ta gida? In ka ce na ce ta taho ne don in biyo ta mu zauna a tattauna, yayi. In ka ce na ce ta taho ne saki maka nufi, yayi. Ta kalma ce guda amma ana mi amfani ita harshen damo gare ta ko. To shi ne sai Yahuda suka gane a Larabawa muminai suna amfani da ita. An zo wajen darasi abin da ba su gane ce kamar za ce gata malam da ɗan saurara muna mu ɗan fahimta karatun ya ɗan yawa, ɗan saurara muna su mu ɗan fahimta, ɗan mana bayani. To shi ne sai su ce ma ya Rasulallah, su sahabbai, ya manzon Allah, ɗan saurara muna mu fahimci karatun nan, ra'ina, ɗan saurara muna. To da Yahudawa suka gano ta a cikin yaren su, su manufar da suke bata, a cikin manufar da suke bata su a gurin su rubabbe, sai ce ya Rasulallah ko kuma ya Muhammad, ra'ina, ra'ina, ma'ana suna zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lanatullahi alaihim. Kaga Allah ma da ya kare cikin sai ya ce walakin la'anahumullah, sai Allah ya tsine musu albarka ko. To wannan shine. Saboda haka duk lokacin da kalma ta za ana amfani da ita hannu biyu, to babu hikima in ka zuwa mutane waɗanda suke buƙatar bayani a guda daga gare su, ka yi kalma mai baki mai abin gandamo. A kotu ba amfani da irin wannan kalma wajen yanke hukunci. Dole alƙali rubuta ta abin da ya kamihi, saboda ya ka samu irin wannan harshen da musu a liƙe na guda ɗaya a ce ita kaka nufi, ce a ce sai ka ce to a baka dalili, sai a ce ana amfani da ita a guri kaza, ana amfani da ita a guri kaza, ana amfani da kuma duk daidai na. A to ni ba haka nika a to ba mu iya ganewa ko ba haka ba. Saboda haka bai cikin hikima ma ta magana ka yi magana da tana ba da ma'ana biyu gurin da ake magana ake buƙatar magana ta yi miƙe ko kai waye, sai ka yi magana da akwai abin da mai ilimi sai zo ta tunani ya tsaya ya san waye ne kai, sai waye za ka wa mutane, sai ka yi wayo da ita ka hita wata kwana a zille a kasa gane nan.
Mutum ce ma mace sakakka.
Yawwa, ka mutum ce mace sakakka, to kaga kalma ce da ana amfani da ita. Me kake nufi da sakakka? Duk kalmar da ka ba ta ɗayan biyu tana ɗauka. Sakakka da Allah raguwa ta shikenan, ko ba haka ba? Sakakka raguwa ko, amma sakakka sa ya da ma tun ya sake ta, kaga kuma ya ɗauki wannan. Allah ya tsare. To shine Yahudawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai suka fara ma ba, sun wa Annabi Musa alaihi salam, ko ba haka ba? وقالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Kai Annabi Musa, kai Musa, mu fa in dai waɗannan mutane suna wannan garin, wallahi ba za mu shiga don mu yaƙe su ba.
Amma tun da ka nace ka dage sai an je, fa zabu anta wa rabbuka faqatila, kai da kai da ubangijinka. Kaga wannan ai rashin mutunci na ka kai da kai ubangijin na ku yaƙi, mu ba mu zuwa. Ko Allah ta'ala ma ya ce su ce su nemi gafara, su suka ce hinda hinda, wa qulu hiqqatun, ku ce hiqqa, Allah ka yafe ka rusa laifukan mu, ka yafe mana laifukan, suka ce hinda, Allah ka ba mu alkama, Allah ka ba mu alkama. Yahudi he ga sani ga sabo ko. To wannan kenan. Allah ya ce da sun dawo suna faɗa abin da daidai, kalma mai kyau, ce sun ji sun ji. Kuma mutum ce maka same na wa sauna, mun ji mun kiya kai bi abba mai ta mun sani fa malam, duk abin da ka faɗi mun sani, mun bi abba mu. In ka haɗu da mutumin da ya riga ya bushe hitulu ne, ya ƙi Allah, yana saɓon Allah, sai ka ce kai kana ne nasiha, sai ce ƙara wa'azinka, yadda duk Allah ya ne shirin nuna shirin yanzu dai tukunna. To kaga magana ne wa'azi bata mata so ba, saboda ya riga ya sani, ganganci ne yake wa Allah, ko bai da niyyar gyarawa. Allah ya samu dace. Sallah ce ne.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل، آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها، من قبل أن نطمس وجوها ونردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Kaga anan Allah tabaraka ta'ala sai mutunta, sai kira su da ya ahlul kitabi, ya ku mutane littafi, ko ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku inda aka ba littafi. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala da kanshi ya tabbatar cewa ya ba su littafi, an ba su attaura, an ba su Linjila. Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da littafi attaura, wanda ya tafi ya karɓo. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Wannan ya tabbata annabi Musa ta kwana 30 karɓa littafi, aka ƙara mai kwana 10 saboda ya asawaki yadda ya karɓo ya taho. Ko da ya taho sun shiga bautar ɗan maraƙi, ya waci da abin ga cikin suratul Araf. Abin da mun koma can za a gaji Allah yadda ya yi ta magana da su Yahuda da suratul Taha da sauran surori wanda suke magana akan Yahuda ko kuma annabi Musa da Fir'auna. To Allah yake cewa ya ba su wannan. Ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku wanda aka bai wa littafi, aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar, ku yi imani da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda wannan abu yana gazgata abin da yake tare da ku na attaura da Linjila, min qabli an nadmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskokinku ko mu shafe fuskoki, fa naruddaha ala adbariha, mu mai da su a bayan baya. An gane, a shafe huska a buɗa ta ga ƙiya, ko kuma a juya kan a mai sai gaba ya koma baya. A aula la'anahum, ko mu la'anci su, kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka la'anci mutanen kamun kihi, mutane masu tsoron asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah fa abin zartarwa ne. In Allah ne zai zartar da al'amari, zai zartar da shi, ba wanda ya sai hana. To bayan Allah ya kira su cewa su dawo a su yi imani, sun kasance suna ɓoye a sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ne da gazgata ayoyin su suke gazgata Alqur'ani, sun kasance suna ɓoye su. An gane, ba abin da na faru kayan zuwan addinin musulunci, ma'ana kayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da suka san cewa nan zai sauka, sun yi tururuwa sun taso daga Baitul Maqdisi, sun riƙa yin hijira suna zuwa ne Madina, jikin Madina, ko suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa. Me yasa suka taho? Saboda abin da suka karanta cikin littafin su cewa ne za a yi manzo na ƙarshe, manzon na ƙarshe kuma Inda zai tashi, zai tashi ne a Yasriba, Madina. Wannan suna kafin zuwan musulunci ake ce da ita, bayan zuwan musulunci aka haramta faɗe shi. Ita Madina zai rayu a nan, akwai dabinai a wajen, akwai kaza, akwai kaza. To da wannan sifa ko sai suka riƙa hijira suna dawowa nan. Masu ilimin sanin albarkatun ƙasa, in yanzu ka je ka wuce a wuri wanda ya san akwai albarkatun ƙasa, zai ga alamomi, ko ba haka ba? Mun wuce da wani wasu ƙauyukan mu, wani ma wanda ya san geology ake cewa ko, sai ce duk inda ka ga kaba kaba giginya tana da yawa da irin kaban nan, ya ce akwai alamun abin. Ba kaba wadda take hutu a yanki ba, a kaba wadda ta riga ta girma, kuma itatuwan kaba wanda suka girma da kaba da gangami, ya ce akwai alamun ruwa sosai a wajen, akwai alamun albarkatun ƙasa a wajen. To irin wannan ne, duk wanda ya san irin wannan in ya gani sai to su da suka karanta a littafin su har da siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗaya bayan ɗaya, ba abin da ba su karanta ba ko. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo, sai sun ce ma abin nan, abin ga masu sabon Allah wanda mushrikai, su ce Annabi zai hito, dan Annabi ya zo duk sai mun karkashe ku, kashe ku za mu, annabin ƙarshe, wannan ibada ta ku, wannan yaƙi na ku, sai mun kashe ku. To tun da su mushrikai sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cewa Yahuda sun sa Annabi zai zo, sun san shi, ya rufu na kama ya rufu na abna'ahum, ko haka Allah ce sun san shi kamar da suka san 'ya'yansu. Sai suna tambaya, suna musu istiftahi, shin da Allah wai annabin nan bai zo ba? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, suna tambayar su bayan ya bayyana, kuma suka ce ba shi ba ne, suka ɓoye siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai sai su yi delegation na mutane, tunda Annabi ya bayyana yana kira, sai su ce musu, shin wai wannan da yake kira ɗin nan, don Allah shine siffa ta a cikin littafin ku? Su ko tun da ba Yahudi ba ne, ba cikin kabilar su ba ne aka tashe shi, sai ce na ba shi ba ne. Kuma wallahi sun san shi, sun san shi ne. Ai kun ga da aka je sarkin abu daga da suna wajen Herakal da su Abu Sufyan suka je, suna cikin rikici da shi, ya zama da su, ya musu tambaya ta kwakwaf, ya ce musu shi na ya ce kun na tambaye ku akan kaza, kun ce kaza, to haka nan annabawa suke. Na tambaye ku cewa kuna sadar da zumunta, na sadar da zumunta, kun ce haka nan annabawa suke. Na tambaye ku kaza, haka nan annabawa suke. Saboda haka in dai wannan da kuke faɗi, sifofin nan da kuke faɗi ya tabbata, to sai ya cinye ƙarƙashin ƙawahun nan, nan wurin aje ƙawahun nan sai ya cinye shi, ma'ana sai ya mulki fa daga tashi. Sai a fadawa suka yi zuwa ga ƙofa, su buɗe ƙofa, su ce ya yi imani. Suka dama ya sa an kulle ƙofa, sai ce ku dawo, ku dawo, ku dawo, abin da kan yi kaza da kaza, sai musu wayo. A taƙaice ana samu har yanzu a mallami, mallami don Allah malam kai mana bayani ni a kaza, ya sani billahi lazi, amma tun da ra'ayi ne na, ma'ana ba ra'ayinsa ba ne, sai ya ce ba shi aka nuni ba, sai fassara aya ko ya fassara hadisi ko wasu bayanai wanda sun saba ma abin da a haƙiƙanin gaskiya, kuma ya santa. Duka yana ciki cewa Yahudawa da suka zo su suka rewa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan, in sun zo magana sai su karkatar da magana. Kuma Allah ya jawo hankalinsu ya ce to kahin mu juya huskokinku, kahin mu la'ance ku kamar yadda muka la'anci mutane masu su. An gane su kuma su dama labarin su tuni mun riga mun sani, an hana su su ranar Asabar, sai suke zuwa sai su tarkon kifi ta yau kan jima kenan, eh? To wallahi alhamdu, saboda haka sai su yi tarko, su yi tona rami manya manyan kiyaye su waɗa yadda ake su ɗin yadda an ka hana su, sai gobe sai su kama. Ra Asabar ba kamu suke ba, ramuka suke tonawa, kiwon sai ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ko sai su datse, sai ranar Lahadi sai su zo sai su kwashi. To Allah ya Sai ja hankalinsu ba su yi ba, sai aka sa a suka zama birai da aladu kwana 3, kuma Allah ya kashe su gaba ɗaya. To shi ne Allah yake faɗa mana anan, ko dai su bari ko Allah ya shanye fuskokinsu, ko kuma ya la'ance su kamar yadda ya la'anci abin masu su. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abin zartarwa ne. Sai Allah ya ce ni.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
To Allah ta'ala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lallai shi Allah madaukakin sarki bai gafartawa a yi shirka da shi. Ma'ana la yaghfir, Allah bai gafarta ma man mata yushriku billahi, wanda ya mutu yana shirka da Allah. Amma mutum na ka shirka yanzu sai aka zo aka ce kai ba Allah, Allah ya hana shirka shi ko Allah bai son a sami kishiya, sai ce ya tuba, Allah yana karɓa ko Allah yana karɓar tuba ba matuƙan bai kai gargara ba ko. Amma abin da ne Allah bai gafarta mutum ya mutu yana shirka, to wannan an samu matsala. Allah ba zai gafarta mutumin da ya mutu yana shirka ba. Am wa yaghfiru duna zalika ma yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafara duk abin da yake kuma da bayan shirka shi ma ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, haqiqa ya kirkiri ƙarya da zunubi mai girma. Abin da ake ce ma shirka, an tambaye su cikin magabata ne shirka, yake cewa an taj'ala lillahi nidan ko niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka, abokin tarayya ko kana bautar Allah kuma ka yarda da boka, kana zuwa wajen boka, ka yarda da tsafi, ka yarda da kaza, an gane? To wannan shi ake ce ma shirka, haɗa Allah da wani a cikin bauta. Allah ya haramta haka. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta mishi ba. Jiya mun karanta hadisin Mu'az ko kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala himari, na kasance, in ji Mu'az bin Jabal, na kasance ina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jaki. Annabi ya hau ya goya shi bisa jaki, suna ta ya sai ya ce ya Mu'az, ya kai Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ne haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su suka sani. Qala haqqul ibadi ala Allah ko haqqul abin ga haqqullahi ala al-ibadi ko haƙƙin bayi akan Allah, an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta ma Allah shi shi kaɗai, ba za su yi tarayya da shi cikin komai ba. Wa haqqul ibadi ala Allah, su kuma bayi haƙƙin da Allah ya yanka ya ba su, yace wanda falala ce ya ba su, Allah ya azib man lam yushrik bihi shay'a wa man la yushrik bihi shay'a, ba zai azabtar da wanda bai shirka da shi ba. Hakki ne, Allah ya yarda duk wanda bai shirka da shi ba, ba zai azabtar da shi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya karba mu da shirka. Shi yasa zunubi mafi girma lamba ɗaya shine yin shirka da Allah. Shi Allah ya tsana, mummunan tsana, shirka da Allah. Amma duk laifi da kaga mutum na yi a gwargwadon hali ta yi kamar da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ya to lahira in dai ba shirka yake ba, akwai yiwuwa Allah ya yafe ma. An gane? Duk laifi mutum yake yi in dai ba shirka bane, kuma da bayan shirka, akwai yiwuwa iya to lahira Allah ya yafe mai, sai ce liman yasha. To kai ko kakka ruɗu ka ci aya ce yana yafewa, kai ta laifuka, kai ta laifuka, sai ce liman yasha. To kakka shiga cikin wanda Allah bai so ya yafe musu kuma ka tabbata cikin wuta, an samu matsala. Amma duk laifin da mutum yake, kakka raba bawa tsakanin bawa da Allah. Kakka dubi wani yana da yake ce dan wuta na, ba na kana ba, ba hakkin ka bane wannan. Ba a ce ma bawan Allah ba ya saba ma Allah ce mai dan wuta. Ya dai aiki irin na yan wuta, amma ta yi tuba Allah ya gafarta mishi. Da yawa mutum zai saba ma Allah, hadisi ya gabata mun sha bayani, sai ya zo ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya yi mishi ne Allah tabaraka wa ta'ala sai ya karɓa tubarsa, ya gafarta mishi, sai ya sa ya aiki irin na ɗan aljanna. Shin jama'a, ga mutumin da yake Kiristan, Kiristan ya zo ana jinya ta, ana laƙana mai la ilaha illallah, ya karɓa. Bai taɓa sallah ba, ya karɓi la ilaha illallah. Saboda haka in ka ga mutum, mutum na iya canza. Ni na san wani malami na da kiɗi, kiɗi, kiɗi yake, wallahi kiɗi, amma da ƙarshe ya bar kiɗi, ya aje kayan kiɗi ne gaba ɗaya, ya tafiya ta makaranta, ya yi karatu, ya dawo kiɗi. Yanzu na nan babban malami na, wallahi babban malami. In ka gane ba ka taɓa cewa ya kiɗi. To duniya da haka, ha? In ka ga mutum malami a cewa ka ɗauka kakka lamunce malami na, malami na. Wata rana Allah ta yi na kasa, sai ka iske kuma gashi ya samu ya tsinci kai ne cikin wasu abubuwa, ya ban malanta, ya koma sabon Allah. Allah ka tsare mu. Saboda haka duniya ba ta da tabbas. Ba ka mutum dariya don ka gane cikin sabon Allah, ba ka yi mai dariya. Kakka yi dariya wanda Allah ya jarbe shi da wata jarima ko wani abu na sabon Allah. Ba dariya ake mishi wacce ake Allah ya shirya shi. In ka ga wanda Allah ya jarraba, ko hadisi ya tabbata, sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani min mubtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na gode ma Allah da ya bani lafiya akan abin da ya jarrabe ka da shi, kuma Allah ya fifita ni akan wasu bayansa fifitawa da yawa. Shikenan, ka kawo mai addu'a kuma kawa kanka. Sai Allah yake cewa ni
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Kun gani ko? Gashi nan, alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum. Shin ko kaga ya Rasulullahi, ba ni labari dangane da waɗanda suke tsalkake kansu, ce ai su ne wane, su a kaza da kaza. Sai Allah ce balillahu yuzakki man yasha. Ai Allah shi ne ke tsalkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, ko ba za a zalunce su ko da irin zaren dabino ba. In ka fashe dabino ka ci dabino, dan zaren da yake jikin ƙwallo shi a fatil, dan zaren nan har da yake jikin dabino, ƙwallon dabino. Allah bai zalunci mutum ko da irin wannan dan zaren dabino. An gane? Wani guri Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku riƙa tsarkake kanku, huwa a'lamu man ittaqa. Allah shi ya san wanda yafi tsoron Allah. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ne a baki da fari, ma'ana shi farin mutum bai da wani bambanci akan baki, baki bai da bambanci akan fari, cewa attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciyarki, tsoron Allah a zuciyarki. An gane? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi daraja, yafi karimci a gurin Allah shine mai tsoron Allah. Ba ka samu mutum bai karatu ba, amma akwai biya Allah sau da kafa, yana bi da Allah sau da kafa, yana kiyaye dokokin Allah. Ya ga malamin da bai kiyaye dokokin Allah, ga Bal'amu ɗan Ba'ura can ko Bal'amu ɗan Ba'ura, Allah tabaraka ta'ala da kanshi ya ce ya bashi ilimi. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. Sai bisa nansa ko فمثله كمثل الكلب, misalin sa kamar misalin kare, in tahmil alaihi yalhath, in ka ɗauki ayyukan kare ka buge sai ka shi ta baki ne buɗe yake yana shishinka. Haka nan in ka rabu da shi ma shishinka zai ci gaba da yi. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتذكرون ويتفكرون. To saboda haka ba a tsalkake kai, kullum abin da ake so mutum ya zama yana tawadu. Ai wani shi akaza, ai wani shi akaza, ai wani shi akaza, ana ta yabonka, ana ta yabonka, sai ka ce Allahumma ighfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma ya'lamuna. Ya Allah, ka gafarta min abin da ba su sani ba ni da nake na sabon Allah, kuma Allah ka sanya ni fiye da abin da suke min zato. Duk da ka ji an ce malam wani, malam wani, malam wani, ko mutum mai biyayya ga Allah, yana da nashi mu'akhazat, Ko tashi sansare fa irin nashi tuba-tubai, an gane? Saboda haka kar ka yadda ka tsalkake wani ko kuma shi ya tsalkake kai ne, mutum ya tsalkake kai ne. Ba kowa kake ba, Allah ne ya ga dama. Idan ilimi ne Allah ya baka, Allah ne ya ga dama ya baka. Akwai waɗanda sun in cancanta ce ma sun fi ka cancanta, dan wani tun da ya taso ya gadi ilimi, gidan ilimi yake, sannan kuma karatu yake, amma Allah ya hana shi gane karatun, bai gane ko kuma Allah ya hana shi ɗaukaka. Allah ya gafarta ma Awal Albani, ya ce wallahi tallahi duk karatutukan nan da ake, malamai suna ta karatu, ya ce sai ka samu a Kano, ya ce shi wallahi ya san wani mutum guda a zaure a Kano wanda wallahi duk malaman da suke wannan karatu zai karanta su a samu guntun ilimi. Duk abin da ka zo da shi yana zaune cikin zaure, wallahi ba wanda ya san shi. Yanzu ba ga manyan malamai na a Kano ba ana jin su, na rantse da Allah cikin zaure akwai wanda sun yi su ilimi, suna nan cikin zaure, Allah bai bayyana su ba. Naka ne na alfahari, suna nan cikin zaure kuma sun bayan ma wannan ba a ganin su gidan alhaji wani ko gwamna wani ko ƙofar gidan wani, suna nan tsakanin su da Allah da ya su da ya halicce su, suna ba da ilimi. Kuma nan ka shiga Zaria gidan Malam na iya, ko in ka shiga Kusfa su Babban Dodo, za ka iske malamai, mallami ne bai taɓa sanin a Sabon Gari, bai taɓa zuwa Sabon Gari ba cikin Zaria, yana nan yana karanta suwa. Ni ya san wani mallami ne in ba janaza ba nan cikin unguwa a Gusau, Malam Zangina, baban su Malam Muktar, gidan lokacin da muka zauna wallahi ni ban san yana zuwa wuri da ya kai ina ba. Ko sallah aka yi makabarta, in yi sallah aka yi sallah sai ya koma gida. Ko yaushe yana gida, abin da ke karanta suwa da safe ya karanta, da ana gama sallah asuba za a zauna a yi karatu. An gane? Can ƙarfe 10 akwai manyan masu zuwa da littattafan su yi karatu, can lokaci kaza akwai aikin kenan. Hatta da gonakin su da suke noma jewaya musu akai, kula musu akai da su, suna da masu kula musu da su. Da kai ka kai ba ka nan, ba ka gwamnan house, ba ka ina ne i, ba ka ina ne mallami, ba ka ina ke cewa wurin suna kana ta wuki wuki da ido, wurin ɗaura aure kana wuki wuki da ido, a kawo abin na mallamai, ya kai mallami, a kawo na mallamai, ban ga an kawo goron mallamai, ban ga an kawo kaza ba, har da bincikawa akai ko na mallamai. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Shi mallami aka iske shi ne har gida, wanda zai bashi ya bashi, amma haka mallami yana gudu yana bi bayan masu akwai, a bashi na kaza, a bashi na kaza, to an samu matsala. Kai haƙuri da abin da Allah ya baka, amma ba hana mallami kasuwa ba. Abin da aka so aka je ka yi kasuwa. Ya ga wasu malamai irin su Imam Bukhari, in sun karanta, sun karanta, guzurin su ya ƙare, sai su rufe karatun gaba ɗaya, sai su koma ne a gona su yi noma ko su kula su je su yi kasuwa. Imam Bukhari shi ya zama ciyaman na kasuwar, sarkin kasuwa, amma ba taɓa cewa je gidan alhaji wani ba ina neman a bashi, ko ba haka ba? Shi na malamai su ji tsoron Allah. Shi yana karatu da ga Allah ya ɗaga ka kana yi kana mutane, wallahi ba ne kakka nemi a biya ka a duniya. In ajri illa ala wa ya qawmi la as'alukum alaihi mala. Haka Allah ya tura Allah wasa ya ku jama'a, ni ban tambaye ku lada ku bani lada saboda na karanta shi ba shi yake ni ba. In ajri illa ala rabbil alamin, lada ta tana wurin Ubangiji. Haka nan kuma annabi ce ne yake am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun. Shin wai ko kana tambayar su wani dan abin ga abin hasafi, saboda haka su to sun ki su yi imani, suna jin nauyin su yi imani. Mutum Allah tabaraka ta'ala ya bashi abin da ya gode ma Allah, ya tsaya bauta ma Allah da yadda shi sake cewa malamai suna da kwaɗai, kuma wallahi haka ne, malamai na da kwaɗai, kuma akwai abubuwan da yasa suke yin kwaɗan saboda sun ƙi tashi su nemi na kansu. In mutum ya nemi na kai ne, dole sai kaga kwaɗai ya yi ƙaranci, amma rayuwa ba ta yi kai baka bi na kanka ba kuma ka ce ba ka kwaɗai, a ƙarya na. Na'am, sai Allah ya ce ne.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى
Ta'ala ce unzur, duba Rasulullah salawatullahi wa salamu alaika, ko kuma kai mai karatu, unzur yaftaruna kaifa yaftaruna ala Allah kadhiba, duba yadda suke kwantarawa Allah ƙarya, ƙarya su jingina ma Allah. Unzur, duba ka gani yadda suke ƙarya, abu sun san shi cikin littafin su ce babu shi, Yahudawa haka nan musulmi ma mutum sai kwantara ƙarya jingina ma Allah. Ko yake cewa wa kafa bihi ismin mubina, wannan kawai kirkira ƙarya a jingina ma Allah ya isa zama zunubi mai girma. Ko wa man azlamu, ko fa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba aw kadzaba bi sidqi lamma jaa, ko idh jaa. Wane ne fi girman zalunci da mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina ma Allah? Babu. Allah ya samu dace. Sallah ce ne.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah ce alam tara, ashe baka gani ba, ila allazina utu nasiban, zuwa ga wanda aka ba su wani kaso min alkitabi, na littafi, yu'minuna bil jibti, suna imani da jibtu, ma'ana a ɗagutu, ko kuma suna imani da sabon Allah da cin riba, nau'i ne na sabon Allah. Wa tagut, suna kuma imani da ɗagutu. Wa yaquluna, suna cewa a lillazina kafaru, da wanda na kafirta, ha'ula'i, wa'anda su ne suka fi ahada, suka fi shirya, min allazina amanu sabila. Ku bi shirka, ku bi ɗagutu, ya fi ne, ya fi hanyar da mumune ka bi, hanyar da amma sallah. Sai ya ga mutum na cewa shi tsayi ne ya fi mishi, bokanci ne ya fi mishi, zo kai ƙyale sun izala kuma ce ba a yi, ba a yi. A sani bisa ga Allah ce ba a yi, ba a yi, ƙyale su izala. Kai kai kai, ku kalmar karfan ku, ku kalmar layar ku, ku sa gaban ku na tsayi, ku duk abin da kai kare kanka fa, kai ba a jama'a haka nan fa. Ko ba haka ba? To a ɗagutu an tambayi Umar bin Khattab ne ya ɗagutu, yake cewa kullama ubida min dunillah, duk abin da aka bauta ma in ba Allah ba ɗagutu ne. Yace amma rasul ɗagutu shine ne shine shaitan, al iblis, iblis shine kan ɗagutu. Sannan hatta da bautar zuciya, son zuciya ɗagutu ne. Duk wani abin da ake bauta ma ɗagutu ne. A tsawagutu hamsu ko ɗagutu guda biyar ne, daga ciki akwai shaidan, akwai kaza, akwai kaza. Wani malami ya kirgo cikin kitabu tauhidi ko. To saboda haka su ne ake cewa ɗagutu. Kuma sai mutane su riƙa, an ba su ilimi na littafi sun sani, amma sai riƙa cewa wannan abun daidai ne, ya fi abin da ahli sunna suka riƙe da shi.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wa'annan masu irin wannan halaye, ulaika allazina la'anahumullah, wannan su ne Allah ya tsine ma albarka. Malami ya sani ya ki sani, Yahudawa sun sani sosai amma sun ki sani, Allah ya tsine musu albarka. Wa may yal'anillahu, duk wanda Allah ya tsine ma albarka, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai taimake shi ba. Allah ka tsare mu. Duk wanda Allah ya tsine ma ya nakasa shi, ba ka samun wallahi mai taimaka mishi, ba ka iya taimako ne. Ko ka yi asara ɗaya za ka yi, kamar mutum ne Allah ya jarrabe shi da asara, sai ka ce za ka tara mai dukiya, kana ba shi sai wadda ta yi waccan. An gane wai ya ke cewa da masu yin magana a Hausa ce awa ne ya kai haka gyari, ya kai haka gyari, ma'ana tayan ma babu, ta mutu. Allah ya sauke. Sai Allah yake cewa ne
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Sake karantawa.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ci gaba.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟
Na'am.
فقد آتينا آل فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ta'ala ce am lahum nasibun min al-mulki, ko suna da wani, da a ce suna da wani kaso na mulki mai shi agga hannunsu, ga hannunsu ɗaya yake, fa idan la yu'tuna nasa naqira, da wannan lokacin ba za su ba mutum ba wanda za su ba ko da naqir shine a abin da shi kuma a yake ƙwallon dabino, an gane, ko irin shi ba za su ba mutum ba, ko irin wannan. Ma'ana da su suke ba da mulki, wasu mutanen da su suke ba da mulki, billahi lazi da ba mai zama kowa, duk sai sun kakkaɓe kowa. To sai zan Allah ne yake basuwa, an gane. Sai ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli, shin ko ne suna mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su na falala? Allah ya ba wani dukiya, ko ya ba wani mulki, ko ya ba wani matsayi, ko ya ba wani kaza, shin sai su tsaya suna ta hasada? Babu dalilin hasada ga Allah ga mutumin da Allah ne wata falala ta rayuwa, ko mulki, ko ilimi, ko duniya, kuɗi Allah ya bashi, ko kujera Allah ya bashi, ko kyawu Allah ya bashi, ko menene Allah ya bashi. Ba dalilin za ka tsaya kana hasada wani. Saboda ne ita hasada matsalar ta shine ko za ka mutu ba za ka iya anshe wannan abin da Allah ya ba wani ba. Ba za ka iya canza kaddara ce, ba za ka iya canza ta ba. Shi yasa shi ne hasada kullum cikin bakin ciki ya kwana, kullum zuciya ta suya ta kai, dan me aka ba wani kaza, dan me aka yi wani kaza, dan me wani ya zama kaza. To da Allah kake ba da shi kake ba. Duk kana hasada mutum ba da shi kake ba, da Allah kake. Don Allah shi ne mai rabawa, ya raba ya ba shi ne naka. Ko baka da abin banda ka ce Allah ya sa albarka, Allah ya taimake shi, ko kuma ka ɗaga hannu ka ce ne Allah ka bani nawa. Am yasibuna nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atayna mulkan azima. Haƙiƙa mun ba iyalan Annabi Ibrahima littafi ko wal hikma, mun ba su kuma wato sanin sunna, hikima, sanin littafin, wa atainahum mulkan azima, wa mun ba su mulki mai yawa. Wa minhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da shi, wa minhum man sadda an, daga cikin akwai wanda suka abin suka toshe, suka yi ƙoƙarin a hana wannan fahimta addini ko abin da aka ba wannan bayan Allah na littafi. Wa kafa bi jahannama sa'ira. Amma shi ne hasada, dan hasada ya ta hasada ta yi gaje bari jahannama da ita za ta zama a abin ƙona duk mahasadi, abin ƙona duk mutumin da yake hushi da hukuncin da Allah ya yi. To mu dawo akan wannan am yahsubuna nas ala ma atahum Allah min fadli. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi isnatayn, babu abin hasada sai ga abubuwa guda biyu. Rajulun ko rajulan, mutumin da atahu Allahu a malan, ko mutumin da Allah ba shi dukiya yana kashe wannan dukiya cikin yarda Allah, cikin yadda Allah yake so a kashe. Da kuma mutumin da Allah harko rajulan atahu Allahu al-hikmata ko qur'ana ko ilma, Allah ya ba mutum ilimi ko qur'ani yana karanta shi yana aiki da shi, an gane ko Allah ya baka hikma, ilimi, kana karanta shi kana aiki da shi, to wannan ake ce ma hasada. Ita ma ba hasada ake fassara ta, gibda ake cewa, ma'ana ka riƙa ji a cikin ka ina ma kai Allah ba kana son Allah ya baka, Allah ya tabbatar mai nashi, Allah ka sa in samu kuɗi irin nawa ne wa, saboda shi kullum yana cewa saboda Allah, kullum yana kaza saboda Allah, kullum yana yin kaza saboda Allah, an gane. Allah ya bani ilimi irin na malam wani dan ne saboda yana karanta su a tsakanin da Allah kuma yana aiki, shi ba wai karanta su kawai ba, yana aiki a aikace, yana bin Qur'ani sau da kafa, shi yasa ake sha'awa ta. Amma Allah ya ba mutum kuɗi bai taimakon addini, bai cewa saboda Allah, ba wani abin da yake addinin Allah, babu dalilin za ka yi kishi ne ka ji kana son irin wannan kuɗin, kuɗin wahala, ai kuɗin ciyarwa, kuɗin aiki na addini, kuɗin kaza, an gane, su ne a abin kishi. Kuma Allah ya ba mutum dukiya ya zama ɗan wahala, kullum shi yana nan kasu ƙare, bai ciyarwa, bai taimaka ma kowa, bai kaza, bai kaza, bai kaza, ya zama ɗan wahala. Ba a kishin wannan kuɗin, ba su da amfani.
Kuɗinka ba za su yi maka magani, ba za su magance maka matsala ta addininka ba, ba za su magance maka matsala ta rayuwarka ba, ba za su magance matsalar ƴan uwanka ba, ba za su magance matsalar talakawanka ba, ba za su magance matsala shugabanninka ba. Ba su da amfani. Iliminka kullum sai karatu, sai kaza, sai kaza, amma kai ba ka aiki da karatu. Me amfanin ilimin da malamin da bai aiki karatun shi? To wannan shi ake ce ma abin ga hasada. Gibda, ma'ana fatan ka samu irin wannan shi gibda. To hasada ita kuma, ita hasada, abin da ake ce ma hasada, asalin hasada shine mutum in ya ganka da arziki, fatan gushewar wannan arziki, shi dan a fasa ne ko ya rasa. Gane? Ba ma sai yake yi samu ba, Allah ya ƙwace ma shi ne nan bakin talaka, bakin ya ake cewa kore ne da ko sisi, sai ke ka dawo kai ma ba ka da ko sisi, cewa wani ya ga shi ke cewa layi obi obi ai ko na karin kumallo wallahi ya gagare ni. Sai ce ha ha, sai sa aljihu ce to ga wata 200, 300, a ji a sha gari. Da ba kana hau motoci masu tsada ba, da ba kana kaza ba, kana kaza. Wato shi yanzu wannan ya karye, shi an matsala ce. Duk inda ya bi wani bawan Allah, Allah ya bashi wani ci gaba, sai zuciya ta ta ƙuna, ta ta ƙuna, ta ta ƙuna. Don me? A Allah ne yake ba su mana. A akwai kuma mai hasada, shi hasada sa a ƙwace, ya ƙwace ma ka rasa shi a bashi. To shi ma wannan shi ma matsala ne. Ai a Allah mawadaci ne, ba sai ya ƙwace kujerar wani ya baka ba, sannan ba ita kaɗai gare shi ba, ba sai ya ƙwace dukiyar wani ya baka ba sannan ya baka. Ma'ana dukiyar wani ba ita kaɗai gare shi ba. Daga nan zuwa rana ta faɗi, ya Allah ya ga dama sai arzikta ka fiye da arzikin wani, ko ba haka ba? To domin za ka yi fata a karɓe nashi, yanzu an karɓe nashi cikin unguwar ku, misali cikin unguwar wani na da arziki, sai ne fata a karɓe, a karɓe a bani. To ana inda an ka tumana an ka faɗi, kila ma ya mika, sai aka karɓe an ka ba, sai ta kawo unguwar ku suka koma ko shi bai da, sai kan ga an kai ana zuwa ga ba da wani kuke zai na hana ba zan ba da ba, ba za mu samu matsala, ko ba haka ba? To duka waɗanda ba su da kyau. Abinda adda kyau shine Allah ya ba mutum wata ni'ima, ka yi ƙoƙarin Allah ya baka domin ka taimaka ma addinin Allah, ka taimaka ma ƴan uwa, ka yi aiki irin nashi. Malamai hasada da ba kayan mutane ko ɗaliban ilimi, in kana faɗan masu hasada, Allah gafarta ma Abubakar Imam Ikara, ya ce da aka zo ana maganan abin ganga hasada, ha banza eh ba mu shi kana ko ba mu shi fa, aka ce ya zai sai hasada, malamai suka ce nuna kawo ne. An ku ana magana daura ce daurawa ba ku abin da ya karanta ba, shi ɗan kwatance misali ɗaya na iya kaji saboda hasadan malami sai ce daura bai da karatu. An ka zo ana magana wani abin ganga Sheikh Sani Haya, sai ni zai ce kwatance kwatance ɗaya na yake tsakaninka da Allah, kwatance kwatance ɗaya na yanzu malami irin wannan ka ce wani kwatance kwatance ɗaya na yake, ka san hasada ce ta malamai, ko ba haka ba? To malami akwai hasada ko Allah ya ba shi wani abu a ce shi aka da sai ce ha ƙyale shi ai dan malami bai tsoron Allah. Daga ce to hasada kayan almajirai ta ba su son a hisu ba ɗalibin ilimin so da bai son a hisu, bai son kishiya. An ku buɗe masallaci na ana wa'azi, sai ka ji ɗaya a koma can a tuna ce an buɗe masallaci ana wa'azi ana kaza, bai son a ce akwai masallaci wuri kaza, saboda ya duba ya gani duk jama'a ta duk shi ɗaya da jama'ar nan ta araba da wani. Allah ka samu dace. Wato hasada musiba ce. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sauko mai da abin ga ne ayoyi, kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ko zuwa ƙarshe, wa min sharri hasidin, can cikin Falaki ce ko? Na'am, wa min sharri hasidin idza hasada. Nan ma gashi am yahsuduna nas ala ma atahum Allah. Shin ko hasada suke mutane akan abin da ya ba su? Dan mai hasada, mai hasada in ba ta abin ga da shi da mai ainu, ma'ana hannun baka, Duka sharri ne, ciwo ne duka wannan. Hasada ciwo ce, cuta ce a cikin zukata. Allah ya tsare mu da ita. Sai Allah ya ce ne.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Kafirta bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu sanya su cikin wutar jahannama, cikin wuta. Kullama nudijat juluduhum, duk lokacin da fata su ta sabule, ta kurmushe, ta ƙone, ta zube, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wasu fatu wanda ba waccan fata ba, li yazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Inna Allah kana azizan, lalle Allah ya kasance mabuwayi ne, hakima, kuma mai hikima ne, ta yadda zai sanya waɗanda na kafirta cikin wutar jahannama kuma ya riƙa canza musu fatu don su ɗanɗani azaba. A wannan nau'i ne na azaba, ma'ana la mutu fiha wala haya, ko wanda yake cikin wuta ba zai mutu ba zai rayu ba. A ce ana maka azaba, wata ka gaba ɗaya ta ƙone, ta sallube, ta ƙulmushe, ta waɗi, sai Allah ya sake sa tsiro maka wata fata yanzu yanzu, wannan fata kuma a ci gaba da gana mata azaba. An gane, a ci gaba da gana ma wannan fata azaba don ɗaya a tozarta shi ne na wannan fata. Allah ya mana tsari da kafirci, Allah ka raba mana shiga wuta. Sai Allah ya ce ne.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة ويدخلهم ظلا ظليلا.
Na'am. Wallazina amanu, to su kuma ɗaya hannu wanda suke masu imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, da sanu za mu shigar da su aljannatai, ma'ana a gonaki, lambuna, ko tajri min tahtiha al-anhar, a ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan lambuna nasu, wannan masaukai nasu na aljanna, khalidina fiha abada, kuma suna masu tabbata a ciki har abada. Allah ka samu ciki, Allah ka samu ciki da luɗubinka ya Allah da rahamarka. Lahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da mata wato wanda suke masu tsalki, tsalkakan mata. An gane, wani yadkhiluhum dhillan zalila, za mu shigar da su inuwa mai yawa, inuwa mai kauri, inuwoyi. Ko wani wuri Allah ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira, aljanna ba a ganin rana kuma ba a jin sanyi. Inuwa aljanna ba ta da sanyi, irin sanyin da ɗarin da za ka riƙa kap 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 ko. Sannan kuma ranar aljanna ba ta da zafi, za ta wala an tashi ana rana mutum ne ayi ba zan samu ita ba, babu wannan, komi daidai yake. Ranar Allah ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ko ƙoramu suna gudana. Can an koma cikin wancan sura ta suratul Muhammadin, ko masalul jannatin lati wa'ida lil muttaqin fiha anharun min ma'in. Ta kogi an ce anhar ɗaya aka ce koguna, to amma can sai aka fassara fiha anharun min ma'in ghairi asin, ruwa wanda suke cin wuta, ruwa tsantsan ruwa, ba su da wani haɗi. Wa anharun min labanin ko lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma kogi na madara fresh wanda ɗanɗanonsa bai canza ba, bai ko ɗan ɗin ɗan tsami tsamin nan ba, madara fresh. Wa anharu min asalin musaffa min khamrin, wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma kogi na giya mai daɗin sha, giya. Ni waɗanda abu da ke gani duniya ana kwaikwayon lahira ne. Giya ladhatin lisharibina, mai daɗin sha. Wani guri ce lafiya ghaulun wala hum anha yunzifun, ba ta tahiyar da hankali kuma ba za su riƙa yin maganganu na abin gaba, me yake cewa, na rikici ba, tambele ba. To sai wa anharun min asalin musaffa, da kuma kogi na zuma. Koguna ne guda huɗu, akwai ruwa Ƙarau ƙarau. Sannan akwai me? Akwai madara fresh, sannan akwai giya, sannan bayan giya akwai me? Akwai zuma. Zuma ma tatacciya, ba irin wanga da ke na kashin kuda ba. An gane? To sai aka dawo aka ce walahum fiha azwajun mudahhara. Ina gwagware wai abin da samari, azwajun mudahhara, suna da mataye masu tsalki, mata masu tsalki, ba irin matan duniya ba. Kaga matar ta duniya an ce ba ta al'ada, wata ya zo ta ga batan wata, sai ce juna biyu ta samu, ko ta samu juna biyu. To na lahira al'ada ma ba su yi kwata-kwata, ba su al'ada, ba su haihuwa, ba su ciwon kai. An gane? Babu wani, shi sa aka ce musu mudahhara, ba su da duk wannan al'adu na mata duka babu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, nan bayin ka ne suka zo sauraron littafin ka. Allah, suna da bukatu, muna da bukatu daban-daban a gurin ka ya Allah. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, ka amsa azumin mu. Ya Allah, sauran azumin da ya saura ka ba mu ikon kammala shi. Ya Allah, ka sa aljanna firdaus ita ce sakamakon mu bayan kare wannan azumi. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, yan kasuwa daga cikin mu, Allah ka haɓaka jarin mu, ka sa mishi albarka, ka tsare mana shi, ka sa riba a cikin kasuwancin mu. Ya Allah, ma'aikatan gwamnati a cikin mu, Allah tabaraka wa ta'ala, ka tsare mana kujerun mu na aikin gwamnati, ka tsare mana ofis ofis din mu. Ya Allah, ka sa albarka abin da kake ba mu. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka wanda suke yan retirees, Allah tabaraka wa ta'ala, ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa, ka sa albarka cikin arzikin da kake ba su, ka ƙara buɗe musu kofin arziki. Ya Allah, muna roƙonka masu noma da kiwo, Allah ka sa ma noman su da kiwon su albarka. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka sa mu albarka. Ya Allah, muna roƙonka yan siyasa a cikin mu, Allah tabaraka wa ta'ala, ka sa albarka a kujerun su da mukamin su. Allah ka taimake su wajen yin abin da daidai, abin da zai taimaki addinin ka, abin da zai taimaki talakawa. Ya Allah, kakka bar su da dabarar su. Allah, kakka bar su da dabarar su. Ya Allah, muna roƙonka ka sa su yi abin da zai taimake mu, taimaki addinin mu. Ya Allah, kakka bar su da dabarar su. Ya Allah, muna roƙonka Allah, ɗaya da ka ba mu ka shirya mana su, ka sa musu albarka. Wanda baka ba su, ka ba su masu albarka. Samari da ba su da aure, Allah tabaraka ta'ala, ka aurar da su salihan mata, ka ba su zuriya tayyiba. Allah, kafin auren su ka hore musu wuraren zama, ka hore musu sana'a yi, ka hore musu aikin yi. Allah tabaraka ta'ala, ka sa albarka a rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka aljanna firdaus al'ala, muna kuma roƙonka ka tsare mu daga wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.